Ƙoƙarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke akan sha'anin tsaro, ƙoƙarin da yake a ganin inganta rayuwar al'umma, mu za mu shiga lungu da saƙo mu ilmantar da jama'a, mu gaya musu. Ba ruwanmu don ka zage mu, ba ruwanmu don ka yi wani mugun harafi a kanmu ko ka ci zarafin mu. Abin da muka yarda da shi ne. Kuma magana wani ya ce wai za a sa hular kwano, hular kowa ba mu sa. Wannan hular da kake gani da ita zan shiga rediyo, zan shiga talabijin, zan je karkara, ƙofa ƙofa, door to door, zan shiga gidaje domin ilmantar da jama'a. Kuma ni abin da na yarda da shi ne, ni na yarda da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samar da abubuwan tsaro, illa dai muna iya dacewar babu cewar an samu kashi 100%, kuma wannan ai mutum ne ajizi ne. Don haka ka kalli shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ka ce bai koyi ba, sannan ka kalli Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa marigayi, ka ce shi ya raya ko ya kawo wani abu, ka san kuskure ne. Kuma ka nuna soyayyarka a matsayinka na ɗan arewa, kuma ka nuna soyayyarka a matsayinka wanda bai son abin da na gaskiya. Don haka mu za mu ci gaba da yaɗa manufofin shugaban ƙasa Bola Tinubu, za mu ci gaba da yin abin da ya dace domin al'umma su gano. Kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu za mu tallata shi domin muna da abin da za mu faɗa, domin mai cikin shege ma ta yi magana, balle wadda ba ta da, balle mai aure. Kuma wannan matsalar da ake gani na opposition, idan za ka bi abin da opposition ke, ruwan da za ka sha ma baka iya sha, abincin da za ka ci baka iya ci. Don opposition abin da suke magana shine su yi amfani da matsaloli da kalubalen da ake ciki domin yin amfani su kasara, su ci zarafi na shugaban ƙasa Bola Tinubu. Za mu ci gaba da yaɗa manufofin Bola Tinubu daga nan har lokacin zaɓe 2027. Wannan aikin mu ne a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, a matsayin mu kuma waɗanda suka yarda. Magana in baka yarda da ra'ayin mu ba, mu ce kai ba, kana iya ɗauka wanda ka yi, amma dai kada ka kushe muna ra'ayi don kai ra'ayinka, domin babu dalilin da zai sa ka ci zarafin mu, ka ci mutuncin mu don mun faɗi ra'ayin mu, kai kuma ka zo kana tallar naka kuma kana son a suna ka. Wannan kuskure ne, wannan dabbanci ne, wannan rashin dattako ne. Don haka za mu ci gaba da tallar shugaban ƙasa Bola Tinubu. Idan ka kalli matsalolin nan na ƙarancin kayan da ake buƙata a rayuwa, in ka kalli zuwan shugaban ƙasa Bola Tinubu yadda inganta su. Yanzu misali kamar abinci, kowa ya san yadda daraja da farashin abinci ya faɗi. Abinci yanzu zaka iya zuwa kasuwa ka so dawa ko masara ko gero cikin yawa Allah. Kuma mu waɗanda ke tafiya a hanya, idan ka ce muna wai babu ci gaban tsaro, to sai mu kalli cewa kai kifin rijiya ne. Mun san akwai ƙalubale a wasu ƙananan hukumomi, amma ba ka iya cewar ƙananan hukumomin da aka samu nasara ba su yi aiki ba kuma ba a samu nasara ba. Kuma sojojin nan da suke ta ci gaba da yaƙin ta'addanci, da suke kashe manyan 'yan ta'adda a dabobinsu, ka ce wai ba su ci nasara ba. Don haka dole ne mutum ya yarda da cewar ra'ayin mutum ra'ayi ne. Ko kai kana ganin ra'ayinka shi a ra'ayi, to shi kuma wani yana da nashi ra'ayi. Wannan shine muhimmin abin da ya kamata mu yi magana. Allah ka ba mu mafita a ƙasar nan, ka haɗa kanmu, ka kawo mana zaman lafiya.